أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد الأكوان أجمعين، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ‘Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina daɗe mana fatan alkhairi da fatan ƙaruwar soyayyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam a cikin zukatanmu. Wannan bidiyo da nake yi yanzu wani takaitaccen bidiyo ne na jan hankali ga 'yan uwana masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya, a keɓance kuma matasa. Idan na ce matasa, ina nufin waɗanda suke ƙarƙashin jagorori da malamai da sha'irai waɗanda suke faɗa kuma suna ji kuma suna bi. Lallai wannan al'umma sunanta ummatu Muhammadin, al'ummar manzan Allah ce sallallahu alaihi wasallama. Annabi alaihi salatu wasalam ya yi wa al'ummar nan tasa aiki mutuƙa, ya tsaftace ta, ya gyara ta, ya tsaya mata, ya mutunta ta, ya ɗaga darajarta, wanda har sai da ta kai Ubangiji ya kira mu da khaira ummatin, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf. Wannan sufar haka Allah ya gaya mana, sufar mu shine ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da kyakkyawa. Wannan al'umma tana umarni da kyakkyawan aiki. To lallai ya kamata mu sufantu da abin da Allah ya sufanta mu da shi. Duk lokacin da muka Allah ya hore mana jagoranci, ma'ana ya sa wasu a ƙasan mu, ba ana nufin an ba mu wannan jama'ar ba ne don mu juya su daidai da son zuciyarmu ko mu juya su irin yanda muke so su yi. A'a, ba haka ba ne. Allah ya jaraba mu ne ya ga ya za mu tarbiyyantar da su zuwa gare shi, ya za mu kora su zuwa bin Allah, ba bin kanmu ba, ba bin son zuciyarmu ba, bin koyarwar Sayyiduna Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama da abin da ya zo da shi, ko da ya saba da ra'ayinmu. Babban abin da yake damun mu shine yanzu jagorori suna jin tsoron kar su gaya wa magoya bayan su gaskiya saboda kar su bar su ko kar su guje su, wanda wannan kuskure ne, kuskure ne. Ya kamata mu koma wa hayyacinmu, mu gaya wa kanmu gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa kan al'ummarsa, ba abin da manzon Allah yake so face haɗin kai. Ubangiji yana gaya mana wa atsamu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku yi riko da igiyar Allah nan gaba ɗayanku, wala tafarraqu, kar ku rarrabu. Ba abin da addinin musulunci yanzu yake nema face haɗin kai. Ba a son zuciyarmu ne ake samun rabuwar kai ba, a'a, ya zama dole ne saboda ba yanda za a yi a tafi akan tafiya guda ɗaya. Wannan alkawari ne na Allah, dole sai an rarrabu. To amma kamata ya rabuwar ta zama alkhairi, kamar yadda annabi ya faɗa, ikhtilafu ummati rahmatun ko khairun. Saɓanin al'umma ta rahama ne, bai kamata a ce saɓani kuma ya zama akasin rahama ba, saboda haka manzon Allah ya faɗa. Misali, na ji wani jagora ya saki wani bidiyo, an sami wasu masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna raddi akan wannan waƙi'a mara daɗin ji da daɗin faɗi da ta faru, ta taɓa janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Aka sami wani jagora yana kore mabiyansa daga saurara ko kuma yarda da ma abin da suke faɗa, yana sufanta su da kalmar nifaka, munafinci da yaudara a cikin kare janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan gaba ɗaya kuskure ne, ba daidai ba ne. Lillahi, ba na yi wannan bidiyon ne don kare wata aƙida ba ko kare wata ƙungiya, wa iyazu billah. Ni kaina ma bani da lokacin karewa balle wani. A'a, magana ce ta gaskiya, wanda idan har ka san za ka faɗi a ji, To wajibi ne ka fito ka gaya al'umma gaskiya, wataƙila wani ya amfana da gaskiyar da zaka faɗa. Fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Ku faɗi, ku tunatar, tunatarwa tana amfanar mu'mine ne. Kuskure ne ko da ƙarya mutum ya fito ya kare janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamata ya zama naka in har masoyin manzon Allah ne kai na gaskiya. Kamata ya zama naka. Wanda ba yanda za a yi maƙiyin annabi ya kare annabi, ba zai yiwu ba. Maƙiyin annabi ba zai taɓa kare manzon Allah ba. Duk wanda zai fito ya kare annabi masoyi ne. Bayan haka, ko a baya an yi wani abu ba su kare ba kamar yadda ake tsammani ba su ba, in ma ba su yi ba ɗin, yau sai aka samu sun yi. Kamata ya yi a matsayinka na masoyin manzon Allah ka tsaftace zuciyarka, ka kalle su da kyakkyawar zuciya, ka kalle su da kyakkyawan manufa, ka kaddara alhamdulillahi cewa wa'azin da muke da jan hankalin da muke suwa na sun shiryu. Jiya sun kasa kare janabin annabi, yau gashi suna karewa. Allah ya ɗaurar da su akan wannan tafiya, akan wannan tafarki. Wannan shi ya kamata masoyin manzon Allah na gaskiya a ce yayi. Ba su zo su yi ka bujire ka ce wani abun da suka yi ba daidai ba ne, son zuciya ne, yaudara ce, munafunci ne, shekara 8 da wani abu duk ba su yi ba, yau sun yi. To ba wanda zai shirya kenan, a ɓata za a dawama. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Ai kullum so ake a ce an gyara, ba an zauna a haka ba. Sannan da kake cewa su musulunta, su bar ɗariƙar su, sannan su zo su kare manzon Allah, shine sharaɗin kare ma'aiki? Sai a wani gurin shine in aka kare annabi, aka kare annabi ya karu, ko kuma in kana wata ɗariƙa ko kana wani gida ka kare manzon Allah bai ba, saboda a gidan an samu su wanda suka aibata manzon Allah, wa iyaz billah. Wannan abu ne da zai janyo rarrabuwar kai, ba abu ne da zai janyo haɗuwar kai ba. Ya kamata mu gaya wa kanmu gaskiya, ya zamana cewa duk abin da za mu koma makarantar manzon Allah, ya annabi ya koyar, ya annabi ya ce, wanda baka da yaƙini mutanen nan ba su taɓa kare manzon Allah ba, baka da yaƙini, zato kake. Wanda kuma ma in muka koma wani ɓangaren, ina ruwanka? Baka da ruwa a ciki. Me ya rashin ruwanka? Kare janabin manzon Allah aiki ne wanda ya shafi kowa. Kai kana aikin gabanka, jarabawa ce. Allah yana nan yana kallon ka, ya kai da haƙƙin ma'aiki. Kowa akwai wannan haƙƙin a kansa. Ka ji da naka mana, ina ruwanka da na wani? Tsakaninka da shi shawara ne. Wani ya kamata ku fito ku kare haƙƙin manzon Allah, yayi bai yi ba, kai dai ka je kai naka. Lahu ma kasaba wa laka ma kasabta. Abin da yayi nashi ne, abin da kai naka ne. Ba daidai ba ne mutane sun fito sun yi a wannan karnin da muke cikin bala'i da tashin hankali, a ƙara fitowa a ƙara gwara kan al'umma, wane da suka yi ba daidai ba ne, munafukai ne, a rabu da nasu, kar a yadda da su, saboda a gidansu an kare su ne suka yi. Mutum mai hankali wanda ya san me yake, yayi intisabi da ilimi, ba yanda za a yi a taɓa manzon Allah bai ji ba, babu yanda za a yi. Balantana wanda yake da'awar soyayyar manzon Allah. Soyayya fa gaskiya ce. Sannan ba fa yanda za a yi a ce wai ko ɗanka ya zagi manzon Allah, wa iyazu billah, astaghfirullah, astaghfirullah, a ce ka raba kanka da shi, ba zai yiwu ba in dai kana da hankali. Saboda a ɗariƙar ka an samu wasu sun aibata annabi, sai ka ce saboda kar ka wanke kanka, saboda kar ka kuɓuta, sai ka ce da yake dai namu ne, wa iyazu billah. Ba namu ba ne, namu ba zai aibata annabi ba, namu ba zai zagi manzon Allah ba, ba zai zagi annabi ba. Ko ya kake da mutum ya taba annabi, daga ranar ya zama ba naka ba. Ba yanda za a yi kana da hankali kai ka raba kanka da shi, ba zai yi ba, saboda abin nesanta ne daga kai. Annabi Nuhu, Allah ya kara masa yadda, lokacin da Allah ya yi niyyar halakar da al'ummarsa, ya kai kukan wajen Ubangiji, ya ce Allah ga ɗana, ahalina ne. Me Allah ya gaya mai? Innahu laysa min ahlik. Ya Nuhu, ba ahalinka ba ne, innahu amalun ghairu salih.
Saboda abin da ya ba nagari ba ne, don haka baya cikin ahalin. To ya dan a ɗariƙa wasu sun aikata wani abu, kai kuma kawai saboda kana ɗan ɗariƙa ka je ka ce saboda a cikin mu ne ko a cikin mu an yi? A'a, namu ba zai ba, ni namu ba zai ba wallahi. Ba yanda za a yi mai hankali ya raba kansa da wanda ya aibata annabi, ba zai yi ba. Sannan hanyoyin kare ma'aiki suna da yawa, kowa akwai abin da ya ɗauka. Wani zuwa zai ɗaki ya ta alƙunutu akan Allah ya bi mai haƙƙinsa na ma'aikinsa da aka taɓa. Wani wata hanyar zai bi, wani fitowa zai yi midiya ya magana, wani bai san hanyar midiyan ba. Kowa akwai abin da zai. Lallai sai an zo gaban ka an yi wani abu ko ka gani shine aka kare hakkin janabin manzon Allah. Kai ake so ka gani ko Allah? I'malu fa sayarallahu amalukum wa rasuluhu wal mu'minin. Ku yi aiki nagari, Allah da sannu Allah zai ga aikin ku da manzon Allah da mu'minai nagari. Allah ake so ya gani, annabi ya san an yi. Sannan haƙƙi ne ma, dole ne ka kare janabin manzon Allah, dole ne, ba uzuri akan kare haƙƙin annabi, dole ne. Don haka nake ganin ya kamata jama'a mu shiga taitayin mu. Ba wai raddi nake ba ko wani abu, wa iyazu billah, Allah ya tsare ni. A'a, ina gaya mana gaskiya ne, ina gaya mana gaskiya ne. So da yawa mutum zai ga yana wani abu na gyara, amma ba gyara ba ne, barna ne. Ubangiji yana gaya mana a Qur'ani: wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun. Allah ya ce wa idza qila lahum, in aka gaya musu la tufsidu fil ardi, ku daina barna a ban kasa, ku daina batawa, qalu, sai su ce innama nahnu muslihun, ai mu gyara miki. Allah ya ce ala innahum humul mufsidun, kuma ba sani ba, su ne masu batawa, walakin la yash'urun, ba sani ba. To da haka masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne zuwa da irin wannan al'amura. Sabida su waɗannan yanzu misali ka zo cikin da'awarka kana maganar ku dawo musulunci, sai kun musulunta, ka na farko ka ƙaryata musuluncinsu, wanda fitar da mutum daga musulunci ba ƙaramin abu ba ne. Ku dawo musulunci, bayan kun da musuluncin ku tuba. Wayyo Allah, yanzu to idan sun tuban nan a baya ko sun tuba, a cikin sharɗin tuba akwai zuwa gurinka a tuba ne da har za ka gane sun tuba ko ba su tuba ba? Kana ce musu ɗagutai, su rabu da ɗagutun da suke tare da shi, su ma ɗagutai. Yanzu waɗanda misali ka san masu aikata irin wannan abu, yanzu waɗanda misali ka san masu aikata irin wannan abu, ba hankali suka cika ba, ba ilimi ba, mutanen da suke shaye-shaye, suke zinace-zinace, yanzu kana kiransu da ɗagutai, kana kiran abin da suka yi itikad da cewa shi Allah ne a wajensu, a haukansu da jahilcinsu, yanzu kana aibata shi, kana zage shi, kana tunanin ba zai janyo su ƙara faɗar wata mummunan kalmar ba? In suka faɗa haka yanzu wa ya jawo? Don haka ya kamata mu sa hankali, mu sa lura a cikin maganganun da muke. Ba adalci cikin sama da mutum miliyoyi miliyoyi a ce kana hukunci da abin da tsirarai tsirarai suka aikata, tsirarai ‘yan kaɗan a ciki suka aikata. Wanda misali idan kana tunanin cewa sun ce ‘yan ɗariƙa ne su sun yi aikata abu, kana wa mutane kuɗin gore gaba ɗaya. To misali ai sun ce su musulmai ne, in an fita daga ɗariƙa saboda su, sai a fitar da musulunci saboda su. Kasancewar faɗarsu na cewa su ‘yan ɗariƙa ne ba shi ne yake tabbatar da cewa lallai su ‘yan ɗariƙan ba ne, saboda suna abin da ɗariƙa ta zo da shi ko abin da ɗariƙa ta tsara ba sa yi. Don haka ba sharaɗi ba ne ka hukunta su da abin da bakinsu ya aikata ya faɗa na cewa su ‘yan ɗariƙa ne, lallai ‘yan ɗariƙan ne, ko ‘yan ɗariƙan ne suka zagi manzon Allah, ba ‘yan ɗariƙa ba ne, saboda ɗariƙar babu zagin manzon Allah, wa iyazu billah.